Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na rayuwar matasa da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma shaye-shaye. Shirin da kan kawo muku al'amuran da suka shafi batun tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman ma ganin yadda al'amarin ke ƙara ta'azzara, ke ƙoƙarin zama hantsi leƙa gidan kowa tsakankanin matasa daban-daban, maza da mata, a sassan ƙasar nan. Wannan shiri na zuwa muku ne ƙarƙashin ƙungiyar matasa da ke ƙoƙarin yaƙi da wannan cuta, wato Foundation for a Drug Free World a turance. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Tilawa TV ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan, Shu'aibu Ibrahim Akarami. Bari mu bi wakiliyarmu Zainab Abdullahi da tattaunawarta da al'umma dangane da batun tu'ammali da miyagun ƙwayoyi tsakankanin matasa, musamman ma a arewacin ƙasar nan. Ganin irin ɓarna da ta'annati da hakan ke haifarwa.
Sunana Sadiku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khalifa Rarara.
A matsayinka na matashi, meye kake gani yake kawo faɗe-faɗe, tashin hankula a tsakanin matasa?
Eh to, gaskiyar lamari, a matsayina na matashi, abin da yake kawo tashin hankula daga matasanmu mafi yawanci a arewaci, rashin aikin yi, da kuma farko dai rashin ilimi. Saboda shi yaro tun yana ƙarami yake samun tarbiyya mai kyau ko mara kyau, da ita yake girma, da yake ta abin da sauransu. To sakamakon shawarar zan ba iyayenmu maza da mata, yaro tun ina ƙarami a ƙoƙarin sashi a makaranta, a ƙoƙarin kuma kula da yadda zai je, yadda zai dawo, su waye abokansa, da wa yake hulɗa, da wa yake kaza kaza da sauransu. A shaye-shaye ina ɗaya daga cikin babban ma illolin matasa, saboda kai ne fa za ka je ka ɗan samu ƴan wiwi ka ɗan naɗa ta. In ka naɗa ta, ka ɗan zuƙe ta, ta ɗan maka caji haka, za ka ji ɗan wani yiwu haka. To za a ga kowa ma daidai kake da shi a ƙasa, za a ga abin da sauransu. To shaye-shaye ai illa ne. Kin ga shan ƙwaya, shan wiwi da duk ina kawo illar. Kawai in ga ba ni ma da kawai ya zan ga na faɗa da wani da wani da sauransu. Eh to, gaskiya ni ban taɓa shan komai ba, amma ina tare da waɗanda suke ɗan zuƙa, suke ɗan ban labari, in an ɗan sha an ɗan yi kaza kaza da sauransu, za ka ji wasu na wai caji, ana ɗan abin da, amma ni gaskiya ban taɓa sha ba. Eh to, gaskiyar lamari shaye-shaye ba abun so ba ne, kuma shaye-shaye ba abu ne na alkhairi ba, saboda illa ma farko cutar da rayuwarka kake. Za ka zamto kana rayuwarka za ta zo ta canza, fatar jikinka ma zai zo i canza, kai komai naka zai zo i lalace ta barbare. To gaskiyar lamari ne, shawarar zan ba yan uwana matasa, shaye-shaye ba abun yi ba ne, a zubar da shaye-shaye, a kama sana'a da sauransu, a rungumi abin da sauransu.
Sunana Ibrahim Ismail Ahmad.
Me kake gani a wannan lokacin yake kawo faɗace-faɗace na matasa har suke kashe junansu tsakaninsu?
Eh, gaskiya abin da yake kawo irin wannan abubuwan yawanci akwai shaye-shaye na farko kenan, sai kuma rashin jituwa a unguwa ko maƙota haka, shi yake kawowa. Sakamakon a kan ma shaye-shayen, shaye-shaye shi yake sa mutum zai sha abin da zai fita daga hayyacinsa, ya je ya samu ɗan uwansa ya mai illa, ko kuma ya je ya taɓa kayan ɗan uwansa. Yayin da ɗan uwansa ya mai magana, zai ɗauko wuƙa ko wani abu ya ce zai soke shi. Kuma wasu suna yin shaye-shaye har su fita daga hayyacinsu, su je su faɗa kwata, kwalabati, kai har direbobi ma su shaye-shaye ke sa suke yawan yin azza. A kawai dai ina tare da masu sha, kuma ni ina gani saboda ina da abokanai masu yi, kuma ana irin kasan in Allah ya taimake ka kana da kyakkyawan zuciya, za a ce ma gashi, za ka ce a'a. Gaskiya kiran da zan musu, idan mutum yana so ya samu kyakkyawar rayuwa kuma ‘ya'yansa da zai haifa ma su samu kyakkyawar rayuwa, to yana ɗaya daga cikin mutum ma ya guji shaye-shaye. Sakamakon in dai kana yi, ɗanka ya taso ga kana yi, baka isa ka ce karye ba, don baka isa ka hana shi ba, domin a gurin ka ya gani.
Wa alaikum salam.
Me suna yayan nawa?
Abdullahi.
Me kake ganin yake kawo matasa suna kashe junansu, suna kashe iyayensu da ƴan uwansu?
Eh to, wani ya je ya sha yana zuwa gurin neman kuɗi, wani kuma in ya sha zaman layi yake zaman kashin wando. Kin ga wanda baya zuwa neman kuɗi da mai fita neman kuɗi ba za su zama ɗaya ba. Kin ga na ɗaya akwai shaye-shaye, na biyu In ka sha baka san inda zaka je ka nemo kuɗi ba, sai ka zo ka tar ɗan uwanka zara makami ku faɗa. In ga na uku, in ka zo gurin neman kuɗin ka kana shaye-shayen, ka fita neman kuɗi, ƙwaƙwalwa za ta buɗe, ka je ka ci gaba da neman kuɗi. Na uku, duk dai ga shi nan, kin dai san wai da garin ba na faɗa ba. Eh, garanti ni ina sha amma na neman arziki. Ina sha garanti, ina sha amma neman arziki. Duk kasuwa an san ni. In dai sai da tiket ne rabulal in nemi halal, to sai dai a mutu.
To amma da me da menene kake sha?
To, na ɗaya ina shan wiwi, daga wiwi sai armo, su kenan abin da nake sha. Wani lokaci wiwi tana da mutum illa in baka da sana'a. In ga dai yanzu wannan da wiwin da in ka ma sha, in baka da sana'a yi ba lalle dole kai sata, eh, saboda tana kwakware ciki, ka je ka nemi abinci. Na biyu, in ka je ka sha babu sana'a yi, ka dawo junction ka marere ce mai kuɗi ya gitta, ka zara su galan ka sare, me ya rage? Sai ka kwashi kuɗi ka gudu ko su kenan. To me amfani hakan? Gwara ka zo kasuwa ya jan ido da kai ka samu na kashewa kai masa. To ɗan uwana matasa, ina ƙara jan hankalin su ta wani gefen, eh, bari su dawo kasuwa ci gaba da rage ta. Ba sai ka je kana shan jinin ɗan uwanka ba. In ganin na cikakken ɗan hayi ne ni, amma ba ruwana da wani using na daba ko wani menene. Mutum da ya san da ina sha, amma bai taɓa gani na da makami wai da sunan ƙwace ba.
Sunana Fatima Abubakar Malami. Wallahi shaye-shaye ne kawai da ƙwayoyi da ake sha. Amma ni shawarar da zan ba ma iyayena mata, don Allah su dinga ƙoƙari suna ba ma 'ya'yansu kulawa. Don gaskiya yanzu gaskiya Najeriya ta lalace. Sai ka ga yaron da bai kai ya shaye-shaye ba yana yi. To, don Allah da Annabi, ni kulawan da zan ba ga mu iyaye mata, a ci gaba da kulawa. Don kwanan nan ma aka yi a layin. An ba shaye-shaye ba, me ya jawo wannan? Yaya ya kashe ƙanin shi. To kaga an ba shaye-shaye ba, me ya jawo wannan? A ranar jajibar ya muka rinka kuka muna ihu, wannan yaro ya kashe ƙanin shi. Don Allah don Annabi, iyaye na mata, a dinga kulawa. Allah ya taimake mu, Allah ba mu sa'a. Ni shawarar da zan dinga ba su, dinga danne wa zuciyarsu, in ɓacin rai ya zo kar hankali ya gushe, a kwantar da hankali a samu natsuwa.
Sunana Ibrahim Sani Danjuma.
To a wannan gasar shugaban matasa, menene kake ganin rayuwar matasa a yau a wannan zamani da muke ciki?
To, abu na farko, rayuwar matasa tana da ƙalubale kashi daban-daban, wanda kuma kowane ɓangare yana buƙatar a tallafa wa su matasa saboda a shawo kan halin da matasa da ƙananan yara suke ciki. Musamman gwamnati tana da abin da za ta iya yi, haka nan shugabanni su ma suna da rawan da za su iya takawa, haka nan iyaye suna da rawan da za su iya takawa, haka nan al'umma ma na gari akwai rawan da za su iya takawa a wannan fanni, saboda shi yaro na kowa ne. Sannan kuma babban abin da yake ba da damuwa shine irin yadda ake watsar da yaran, suna shiga cikin ƙaƙa-na-kayi. Kusan wa'innan dalilan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke jefa su cikin wani yanayi. Wani ba kan son ran shi yake ba, wani yakan rasa inda zai je a garin neman wani abu da zai ɗan rufa wa kanshi asiri, sai ya tsunduma cikin wayannan abubuwan. So idan na taƙaita miki a nan, zan ce kamar akwai ƙarancin aikin yi wanda yana da goyon baya ko kuma yana daɗa haddasa wannan al'amarin da ake ciki yanzu. To gaskiya na farko, in na fara kamar zan ɗauka da ɓangaren gwamnati, shine a ja matasan nan a jiki, a samar musu da ayyukan yi, a inganta makarantu. Wa'insu makarantu suke yi a ganin irin kaman yanayin yadda baka da kuɗin da zaka yi kuma mahaifinka bai da kuɗin da zai yi, zaka ɗan fara kasuwanci. So daga nan kuma in ka ɗan haɗu da wa'insu abokan aka ɗan samu matsala, sai kiga yaro ya shiga irin wannan yanayin. So kin ga za mu iya cewa rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin babban matsalan da ake fama da shi, wanda gaskiya yakan kawo barazana a cikin irin wannan al'amuran. Gaskiya kiran da zan yi wa gwamnati shine a samar da abubuwa da za a ƙirƙiro da shi wanda za su daidai da irin yadda al'ummarmu suke ciki yanzu. Idan ina so in bayyana miki abin da nake nufi a nan wurin, in kika kalli wani gidan da za ki ga kamar mutanen gidan ba su fi mutum 10 ba, amma a yanayin shekarun da aka juya gidan ya kai ana da mutum 20 ko 30. Saboda haka a ƙirƙiro wa'yansu sababbin ayyuka wanda za a inganta su kuma a ja mutane cikin wannan al'amarin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Zai ba da gudunmawa sosai. Sannan kuma kaman masana'antu da kamfanoni da muke da su da waɗanda suka durƙushe su, gwamnatoci muna kira a gare su da su yi wa Allah da Annabi su tada wayannan kamfanoni don samarwa da mutanen mu aikin yi, musamman matasa da ƙananan yara. Abu na farko kiran da zan wa matasa shine a su yi haƙuri, su dinga yin biyayya ga shugabanni da iyaye, saboda shi haƙuri da biyayya ba ta taɓa faɗuwa a banza ba. Duk inda aka ce ka yi biyayya, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda za ka tsinci wannan haƙurin. Baka taɓa yin haƙuri ya zama an zo an ce ka yi nadamar yin haƙurin ba. Ni shine kiran da zan wa matasa.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, ina fara da suna Ubangiji mai kyakkyawan suna, mai yawan yabo ko da yaushe. A ne da nake magana, sunana Alhaji Mustapha. Wato ina farin ciki da ganin wa'annan ma'aikaci wanda sun hallara don su raya ‘ya'yanmu da jikokinmu da matasa da manya akan abubuwan da yake faruwa wanda ba abun alfahari ba game da shaye-shaye. Alhakika mu muna nan duniya tun lokacin da muka duniya, wallahi idan iyaye suka ja mu kunne muna bin maganansu, kuma sai muka gani daga ba abun yana alfana gare mu. Amma yayan yanzu kalilan cikinsu ba su jin. Wasu lokuta ko kuma wani lokaci na taba zuwa wajen ma'aikatan NDLEA, na tarar da yara wanda aka haifa a ranar aihuwansu ana ta murna cewa barka, amma ba san ce 'ya'yan wanda ba su jin ba ne. Na tarar da su wurin nan, wallahi ba da murna na fita wurin nan ba. Saboda haka nan ina jama iyaye kunne, ina jama mutanen mu kunne. Alhaji Baba, saboda haka nan Allah Ubangiji ya kare mu da karewansa. Albarka Muhammad Rasulullahi. A Allah kiyaye mu. Wa'annan abubuwan da yake faruwa, Allah tsar da shi aka. Ba abun alfahari ba ne. As a Nigerian, bai kamata a ce in this country Nigeria abubuwan da yake faruwa a ce a cikin shekara 60 da wani abu har yanzu ‘ya'yanmu suna nan suna ta yin abubuwan da bai kamata ba. Saboda haka dan Allah iyaye, wa'annan yara Ubangiji Allah ya ba mu su ne, kuma mu kiwon su akan cewa duk yadda muka yi da su, to wallahi Allah zai tambaye mu. Yara yanzu suna bukatan a ja musu kunne da kuma a yi musu du'a'i. Saboda haka nan duk yadda muka ta fata Allah ya shirya da su fiye da yadda muka zato. Don Muhammad Rasul da kuma shugabannin kasa da kuma manyan Allah, muna roƙen ku don Allah, don shi shugaban duk abin da ya yi fa da shi za a aiki da shi a ranar tashin kiyama. Gidan nan ba gidan wanda ya dawama ba ne, ko da jimawa ko ba jimawa ba, dole kowa zai je can ya je ba da abubuwan da ya aikata. Saboda haka nan muna roƙe iyaye dan Allah da shugabanni ku ci gaba da ƙoƙari akan 'ya'yanmu. Gaskiya abubuwa ba shi da daɗi. In ka ga abubuwan da yake faru a ƙasar nan yanzu, wallahi ba abun alfahari ba ne. Allah Ubangiji mu roke ka ne ka kare shiyar da yaranmu da manyan da ƙananan duk inda suke, albarka Muhammad Rasulullahi. Ne da nake wannan magana ne ma Allah ya kare shirye da ni, albarka Muhammad Rasulullahi. Allah sa mu gama lahiya. ربنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ina wannan lafazi akan yan uwanmu musulmi ne da kuma wanda ba musulmi ba ne. Dan Allah dan Annabi mu gyara wannan kasan don kuma mu mu ji daɗi gobe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masu kallo da sauraro, kun ga wannan tattaunawa tamu, kun kuma ji irin shawarwari da bayanai da al'ummar gari suka yi, kuma ko ba komai 'yan magana kan ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wannan shiri dai ƙofa a buɗe take ga dukkan al'umma, maza da mata, masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sauran al'umma, da ku shigo ku haɗa hannu, a haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe domin a kai ga gaci na yaƙar wannan bala'irar cuta da ta shigo wa al'umma, musamman ma matasa a wannan yanki namu, na tu'ammali da kuma safarar mayagun ƙwayoyi.
Ta yadda lamarin ke kassara rayuwa da kuma goben matasanmu. Don tuntuɓa za a iya kiran lambobin waya kamar haka: 08068123456 ko kuma 08063249664, 08063249664. Sai mun ji daga gare ku. Sunana Mustapha Musa Sarkin Fawa a gidan TV Tilawa TV, tashar al'umma.